من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatunmu na tafsir a wannan masallaci na Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an da ke birnin Yakuba a jihar Bauchi, Najeriya, a yau Alhamis, yawmul Khamis, 23 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 1446, wanda yake wannan tabbas ne, sabanin Gregorian calendar. Kuma da 47 ko da 47, na rage shekara ɗaya kenan. Wannan tabbas ne, sabanin Gregorian calendar. Yasa muke ce idan ya inganta, amma lissafin hijiriya wannan babu tantama a kai. Kuma yau 23 ɗin nan ba a yi rana sosai ba. Ba an ji azumi tun da ina na karanta a Facebook da yamman nan ana ce an yi ruwa wajen Zamfara, jihar Zamfara a wani ɓangare, haka ma a jihar Kano akwai karamar hukuma ne ko garuruwan da aka yi ruwa, haka ma ɓangaren jihar Kaduna nan wajen Saminaka, sannan garin Jos, ina jin babban birnin garin Jos, an ce yau an yi ruwa wanda a yadda aka gwada hoton in dai ba na bara ba ne, ruwan ya yi yawa. Kuma kusan da magariban nan mutum zai ji danshi danshi, ba mamaki an yi ruwa a filo ko a Kafin Madaki. Allah sanya albarka. Saboda haka to tun da na ji kun yi dariya, kaga ba za a yi tsammanin Lailatul Qadr jiya da daddare ba kenan. Mai yawa mutane da yawa sun sha wahala azumin yau, amma dai mu da muke nan anguwa muna ganin kamar ranar ba ta fito sosai yadda ya kamata ba. Ina jin da yamma ne ma ta dan fito hakan nan. Saboda haka mai yiwa wani ya je ya soka kansa cikin wahala, shi yasa idan aka ce ana tsammanin daren Lailatul Qadr jiya, saboda yau ba a yi rana ba, zai ce a'a, shi ba ya ji jiki saboda ya larme da yawa. To Allah ya samu dace. Lissafin ya yi daidai da 12 ga watan Maris Miladiyya ta Annabi Isa ibn Maryama alaihi wassalam, idan lissafin ya inganta, shekara 2026 miladiyya kenan. Kuma a jiya mun karanta ayoyin da suke ba mu labari dangane da ashabul janna, waɗansu yara waɗanda suka gaji babbar gona daga mahaifinsu, mutumin kirki, amma su suka tasan yin tsiya. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya gwada musu aya, ya gwada musu darasi. Kamar yadda aka ba da bayani, mahaifinsu ya saba yana kyautata wa mutane kamar yadda Allah ya kyautata masa, ko yadda Allah yake kyautata masa, yake ba shi amfanin gona ba tare da wayonsa ko dabararsa ba. To shi ma sai ya sake yana ba da dama wa talakawa da miskinai da marasa galihu, domin saboda su zo su amfana ko su ma su zo su ci arziki ba tare da ƙididdiga ba. Ashe 'ya'yan abin yana ba su haushi, ba su jin daɗi. Da ya bar duniya suka gaji gona, sai suka ce to su kuma za su hana kowa, babu wanda za su ba shi ko da komai a ciki, ma'ana sai sun ga dama. Saboda wannan yunkuri na rowa da suka yi, kun ga ma ba su aiwatar da ruwan ba gaba ɗaya, amma dai ga dukkan alamu sun riga sun yanke hukunci cewa ba za su ɗanɗana ma kowa kowane abu daga cikin wannan gona ba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana su ma duka gaba ɗaya. Ya za ka ce babban darasi ne ga ainihin masu hali, duk abin da suka tara su yi ƙoƙari su yi aikin alheri tun kafin lokaci ya kure musu. Don kun ga magadan nan idan sun gada ba lalle ne su yi aikin alheri a madadinku ba. Kai da ka tara ba kai aikin alheri ba, kai ne in ka je lahira Allah zai tambaye ka. Amma wanda ya gada daga wajenka bai yi aikin alheri ba, ya gaban kansa, shi fa Allah ba zai tuhume shi ba cewa me yasa da ya gaji dukiyanka bai maka aikin alheri ba. Allah ba zai tuhume shi akan wannan ba. Tunda Allah shi ya riga ya tsara gado kuma ya ce ga magada, sannan kuma a ƙarshe ya ce nasiban mafruza, ya sanya doka dole a raba. To ba haka za a raba ta, ko kana son magadan nan ko ba ka son su, ko suna goyon bayanka ko ba ka goyon bayan su, ko suna tausaya maka ko ba sa tausaya maka, ko ma yaya ne, inda har ya tabbata akwai sila ta gado, dole a ba su gado. Saboda haka mutum ma idan ya zo mutuwa ya ce a gina masa masallatai, a gina masa islamiyyu, a ba da bayan Allah zakka, akwai zakkan da bai bayar ba na waɗansu shekaru, da Allah a yi masa sadaka, to fa ya makara, ya riga ya makara, me yasa tuntunin bai yi ba? Don haka masu hali, duk wanda ya san ya mallaki abin da yake da kima wanda ya kamata ya taimaka ma addinin Allah, ya taimaka wa bayin Allah, to ya yi ƙoƙari ya yi tun kafin lokaci ya kure masa, ko da ya tsufa ma zai zo yana jayayya da yaya. Sau nawa ake ba mu labari masu manya-manyan filaye suka yi ta rigima da 'ya'yayensu, bayan shekaru sun musu yawa, su kuma 'ya'yan suna ainihin cikin gajiyan karfinsu, suna kwaɗayin ko suna Allah Allah shi mai wannan makeken filin mai tsada ya bar duniya domin su gada. Mutane nawa ne suke da gidaje da yawa waɗanda suka yi yunkurin aikin alheri, bayan tsufa ya zo musu ba za su iya aiwatar da wani aiki na kirki ba, amma 'ya'yansu suka hana, suka zamo katanga, saboda me? Suna Allah Allah su mutu domin su gada. Mutane nawa ne suka aje kuɗaɗe a bankuna ko a kamfanoni, suka ƙi ba da zakka, ba sa sadaka, ba sa kyauta, sai idan harkar tsiya ta bayyana sannan su fitar da kuɗi su yi. Lokacin da shekaru suka zo musu ko suka yi kusan mutuwa, suka ce a yi kaza da kaza, magada suka ce mugunta ne, ba za mu yi ba, ba za mu aiwatar da waɗannan wasiyoyi ba. Me yasa baba?
Ko mama ko hajiya bata aiwatar da waɗannan abubuwa ba a lokacin da suke cikin gajiyansu, saboda haka suka hana aiwatar da alheri. Waɗannan labarai suna da yawa, la tu'addu wa la tuhsa. To ya kamata ya zama mana darasi, ba wai lalle wannan ba. Wannan kan da yake tabbas ne, Alqur'ani ya riga ya ambata. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Idan ba manta ba, mun tsaya a tsakiyar kisan a lokacin da waɗannan bayan Allah suka je gonan, suka samu ta ainihin ƙone ko ta lalace gaba ɗaya. Suka ce sun bata hanya da farko kenan, amma daga baya suka gane cewa ake gonan ce, su ne da suka samu matsala. Shine suka fara tunani da nazari, suka tattauna a tsakaninsu, suka saduda, suka koma zuwa ga hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya bayyana. Me ya ce? Qala awsatuhum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون؟ قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
Na'am, qala awsatuhum, sai ainihin mai hankalin cikinsu sai ya ce, alam aqul lakum, ya ce tun farko ban faɗa muku ba, laula tusabbihun, me yasa ba za ku yi tasbihi ma Allah, ku girmama shi, ku ji tsoron Allah ba? Wannan gona fa gada muka yi, babu dabarar mu, babu ƙarfin mu, babu wayon mu. Abinda baba ya saba mu yi haƙuri mu ci gaba da yi, amma kuka ƙi, kuka ce a'a, sai an yi rowa. To tunda kun fi ƙarfin mu ko kun fi ƙarfi na, shi yasa na gane ku, amma dama na riga na faɗa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya fitar da wannan. Qala awsatuhum, wanda ya fi su hankali shine wanda ya fi su dacewa, ko qala awsatuhum, wanda ya fi su daraja. Wasu malaman tafsiri suna fassarawa da cewa qala akbaruhum, wanda ya girme su shi ya faɗi haka. Kun ga wannan ya gwada ashe a gida idan kai ne babban wa, to ka zamo babban wa, kar ka zamo babban wawa. Ka zamo babban wa mai hankali, ran da duk aka ce babu mahaifinku, to kai za ka gaje ainihin kujerarsa. Amma sau da dama lokaci sai ka samu babban wa ka same shi wawa ne, babban wa ka same shi shashasha ne, ko babban wa ka same shi cikakken ɗan bariki ne, ko babban wa ka same shi mashirmaci ne. To bayan bai yi sa'a ba, ɗan autansu idan ya fi hankali sai ya kasance shi yake hukunci a gidan gaba ɗaya. Alhali Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya ba shi haƙƙi tun farko, tun da ya zamo shine babban wa. To ran da aka ce babu uba, su ƙannensa wajibi ne su yi masa biyayya kamar yadda za su yi wa ubansu biyayya. To amma in ya kasance ya lalace, ya sake hanya, to ya za a yi ƙannen su yi masa biyayya? Ba zai yi su yi masa biyayya ba. Yasa waɗansu suka fassara da cewa qala awsatuhum, bi ma'ana babban wansu shi ya faɗa musu, ya ce alam aqul lakum laula tusabbihun, shin ban faɗa muku ba cewa ku yi tasbihi ma Allah, ku ji tsoron Allah, ku fa gode ma Allah, kar ku yi niyyan rowa, kar ku yi niyyan barna, kar ku saba wa baba, amma ba ku saurara ba. Saboda haka na riga na faɗa muku, amma tunda kun ƙi kun doge, shi yasa na ƙyale ku. Saboda haka da suka ji tunatarwan babban wansu ko mai hankalinsu, kalu, a take a wajen suka ce subhana rabbina, sarki ya tabbata ga Ubangijinmu, inna kunna zalimin, lalle mu mun kasance azzalumai. Yanzu kan mun yadda abin da muka yi kuskure ne, niyyar da muka yi wato akwai barna a cikinta, ba daidai ba ne yadda muka shirya saba wa baba, tunda baba abin da yake aikatawa alheri ne, amma muka ƙi masa biyayya, to lalle yanzu mun yarda cewa mun zalunci kanmu, abin da muka yi kuskure ne. Amma malamai da dama suna cewa sun yi nadama a lokacin da nadama ba ta da amfani, domin saboda idan azaba ta riga ta zo, mutum ya nemi gafaran Allah, ya nemi tuba, Allah ba zai saurara masa ba. Kamar mutumin.
Da yake sabon Allah ne, sai da ya zo mutuwa sai ya ce ya tuba. Wannan ya karya ɗaya daga cikin ka'idodi na sharuɗan tuba. Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai karɓi tubansa ba. Kamata ya yi tun kafin ya hango danja ko tun kafin ya zo kusa da danja, ya kamata ya tuba ya gyara aikinsa. Idan danjan ta zo, to sai ta koma ainihin layi wanda yake fari wanda zai amfane shi. Amma in ya bari dab da dab, ba zai taɓa yiwuwa ba. Waɗannan sun riga sun yi niyya, sun doge, wa gadau ala harbin qadirin, sun riga sun doge akan rowa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wato fatafa alaiha ta'ifun min rabbika, sai Allah ya turo umarninsa da ikonsa aka lalata gonan gaba ɗaya. To kaga ba wani ikon Allah mai ƙarfi ba yadda za a zo a canza yawa yana da wahala, saboda sun riga kamar sun makara, amma duk da haka ya amfane su. Wannan shi yake gwada cewa duk ainihin neman da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka, banda takama, banda jiji da kai, banda alfahari. Yana daga cikin nasihan da wani bawan Allah ya yi ma ɗan uwansa mai taurin kai ko ya yi ma wanda baya da imani, bai ya ce walaula iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Me yasa in ka shiga gonanka ko lambunka ba za ka ce ma sha Allah, abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama? Tunda wani lokaci ba yawan ruwa shi yake ba da amfani ba, ba yawan taki shi yake ba da amfani ba, ba ingancin iri shi yake ba da amfani ba, ba kyawun noma shi yake ba da amfani ba, ba hudan turakta shi yake ba da amfani ba. A'a, dace ne na Allah. In Allah ya baka shi kenan, idan Allah bai baka ba, to ba abin da ya isa komai ingancin sai baka. Saboda haka shi yasa ya ce walaula iz dakhalta jannataka, me yasa yayin da ka shiga gonanka kulta baka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah, abin da Allah ya ga dama, babu ƙarfi, babu dabara, babu wayo sai ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ma ainihin sahabbai, ala adullukum ala kanzin min kunuzil janna, shin ba zan gwada muku taska daga cikin taskokin aljanna ba? Qalu bala ya rasulullah, suka ce muna so ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce ku faɗi la haula wala quwwata illa billah. Ko a nan ka tsaya baka karasa da illa billahi al-aliyyil azim ba, ba sai ka karasa ba. La haula wala quwwata illa billah. Ka san komai babu ƙarfi, babu dabara, babu wayo, babu kwarewa, babu komai illa billah, sai ga Allah shi kadai. To sai Allah ya kare maka wannan. Sannan kuma masha Allah da zaka faɗa yana daga cikin wato magunguna na masu kambun baka. Saboda ko kaya ne kasa suna da kyau, in ka manta baka ambaci Allah ba ko baka yi bismillah ba, to wani fa in ya ga kayan ya ce ka lalle wannan shadda fa, amma fa ta maka kyau. To sai ka je shiga gidanka, sai wani mummunan kusa sai ya kama rigar, inda in an ɗinka ma ba zai yi kyau ba, sai ya yaga maka. Saboda me? Saboda baka yi addu'a ba, baka kira sunan Allah subhanahu wata'ala ba. Sai Allah ya haɗa ka da wani kyamarama mai kambun baka, bai yi addu'a ba. Allah ya kyauta. Ka san mai kambun baka ba ya sani cewa yana da kambun baka, wani ba ya sani. Wani kuma sau ɗaya sau biyu ya yaba abu, yana tare da abokinsa, ya ga abokinsa da gila, ya ce kai, amma wannan gila sai yana da kyau. Sai ya sake ganin abokin babu gila, ya ce ina gila ɗin? Ya ce ai ban sani ba, na zauna a kai. Sai ya zo da waya, da waya lafiyayyar Nokia. Ya ce wannan fa? Ya ce ai wannan sabuwar Nokia ce fitowar zamani. Nawa kenan? Ai dubu kaza ne. Ya ce ka, amma wannan waya tana da kyau. Shi mai waya bai ce ma sha Allahu ba, shi ma abokin bai ce ma sha Allahu ba, alhali shi kuma yana da matsalan kambun baka. Yi kenan ya je zai shiga gidansa, ya ɗan yi tuntuɓe haka kawai, sai Nokia ta faɗa akan wani murjajjen dutse, sai ta tarwatse gaba ɗaya.
Suka sake haɗuwa, yaya? Ya ce ai waya ta faɗi a kan dutse, ta fashe, ta tarwatse. Wallahi na daɗe ina tara kuɗi kafin na sayi wannan waya, yanzu kan ai to sai hannu rabbana. Ya ce kai, amma hulan da ka sa ɗin nan sakanta ya samu. Ita ma aka zo aka sace ta. To dama haka ne. Amma idan ka yi addu'a, ka ambaci sunan Allah, baka gwada gadara da iko da wayonka ba, ko kuma iliminka da ƙarfinka ne baka wannan ba, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare maka dukkan sharri gaba ɗaya. Ko wani ya gani ya ce kai, abu kaza ya yi kyau, to kai abin da ya kamata ka ce masha Allah, masha Allah, masha Allah. To yana faɗin abu, kai kuma kana kaftarewa kenan. Amma da so samu ne, abin da ya kamata ya ce masha Allah, amma wannan hula ta yi kyau, ko wannan hula gaskiya ta burge ni, amma masha Allah. To kaga ya faɗa, ya faɗi sunan Allah, ya faɗi abu da makari kenan. To in ba faɗi makari ba, kai ka faɗi makarin mana yadda za ka kare abinka. Shi yasa wannan ya ce walaula in zakarta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Ya ce me yasa ba za ka faɗi wannan ba? Wasu malamai kuma suna fassarawa ƙarƙashin wannan walaula in zakarta jannataka, me yasa a lokacin da baka shiga aljannanka ta duniya ba, ina kenan? Gida haɗaɗɗe ko mai tsada, da mota haɗaɗɗiya ko mai tsada, motar alfarma, da kaya haɗaɗɗu ko lafiyayyu, sannan da iyalai ga yara lafiyayyu suna ta tsilla-tsilla yadda suka ga dama, saboda sun ci mai kyau sun koshi. To idan baka faɗi wannan kalma ba, to sai ka samu matsala. To shi yasa kaga ko shiga gida ana ambaton Allah a yi addu'a, idan za a fita daga gida ana ambaton Allah a yi addu'a, idan za ka buɗe shago ka buɗe da sunan Allah, idan za ka rufe ka rufe da sunan Allah, in za ka shiga mota ko jirgi da sunan Allah. A nan kan ma ai dab da hatsari ne, in ma baka ambaci Allah ba saboda kana neman albarka, to za ka ambaci Allah don ka mutu da imani, domin komai yana iya faruwa. Saboda haka wannan ya karantar da su dama tuntuni shi ya riga ya gane a ambaci Allah, tunda shi ne babban wansu kuma ya sauke nauyinsa. Kuma wannan matsayi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baki na babban wa, lalle ya ci matsayinsa, ya faɗa musu gaskiya. To amma a lokacin ba sai amfani da nasiharsa ba, sai da lokaci ya kure ko sai da abin da ya faru ya faru. Saboda haka qalu, suka ce subhana rabbina, sarki ya tabbata ga Ubangijinmu, inna kunna zalimin, lalle mu mun kasance azzalumai. To sai me ya faru kuma?
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
To bayan babban wansu ya tunatar da su nasihan da ya musu a can baya, kuma sun tuna sun yi tasbihi wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake nuna mana kai ma duk abin da ya samu gare ka, ko da a subhanallah ka tsaya, to wannan kalma za ta taimake ka. Saboda haka fa aqbala ba'dhum ala ba'din yatalawamun, shine sai sashin su suka fuskanci sashi suna zargin juna, sai suka koma su ya su suna cewa wane kai kace kan mu ba da talakawa, wane kai ka daɗa ƙarfafa shi, wane kai ka ba mu shawarin haka, wane wannan na zargin wannan, wannan na zargin wannan, su ya su a tsakaninsu. Kamar yadda muka yi bayani dama, idan abubuwa suka rikice ba a ci nasara ba, to sai a dawo ana ganin laifin wane da wane. Amma idan an ci nasara, to ba za a ga laifin wane da wane ba. Wani lokaci hasashe yakan zamo daidai, wani lokaci kuma ba daidai ba ne. Domin saboda za a ga wani ya yunkura, ya yi kukan kura, ya ba da wata gudumawa, to in an yi dace sai a tsallake. To idan ba a tsallake ba, sai a dawo ana ce masa bai kyauta ba, kaza da kaza da kaza.
Saboda haka ba lalle ne abin da aka yi hasashe ya zamo daidai ba, yana iya zamowa daidai, yana iya zamowa ba daidai ba. Amma abin da ake magana a cikin dukkan al'amura, idan za ka ba da gudumawa, ko da ta shawara ce, to ka ba da gudumawa mai kyau. Ko da an je an dawo an zarge ka, tunda Allah ya ga niyyanka ka ba da gudumawa ko shawara mai kyau, to fa ba abin da zai cutar da kai. Amma lalle mutanen nan, wato wanda suka mallaki wannan lambu, fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun, suka fuskanci junansu suna zargin juna. Qalu, a dai ƙarshe suka ce ya wailana, suka ce kaitonmu, inna kunna taghin, lalle mu mun kasance masu ƙetare iyaka. Laifi fa yana kanmu, tunda dai waɗansu sun ba da shawara kuma waɗansu sun ɗauka, wani ya yi nasiha an ƙi ɗaukawa, wanda ya ce a'a ba a saurare shi ba. Kawai mu zargi kanmu, dukanmu ne kawai wannan annoba ta faɗa mana, mu ɗauka dukanmu ne muka yi laifi. Shine qalu ya wailana inna kunna taghin, lalle mu mun kasance masu ƙetare iyaka. To amma tunda Allah ya sa sun saduda, sun riga sun mika wuya, to sai suka faɗi wata magana, suka ce asa rabbuna, ya yi kusa Ubangiji da zai ga sadudanmu da mika wuya da tubanmu da nadamanmu da na sanin da muka yi akan wannan yunkuri na rowa. Idan Ubangiji ya ga wannan, ya ga mun tuba, an yubdilana khairan minha, ya canza mana wato gonan da tafi wannan alheri. A wata ƙira'a an yubaddilana khairan minha, ya canza mana. An yubaddila zai zamo daga baddala yubaddilu tabdila, an yubdilana daga abdala yubdilu ibdalan. Wato akwai ɗan bambanci, sai dai wato fi'ili ne wanda yake badal daga ainihin badala. In aka ce badala, abdala, kun ga akwai alhamza a farko. Badala akwai tashdidi, akwai takrar na harafin tsakiya, wanda idan ka ga ziyada a cikin wato haruffa na fi'ili ko na suna, to akwai ma'anar da yake ɗaukawa. Suna son Allah Tabaraka wa ta'ala ya canza musu, amma ba wai suna nufin wannan gonan ita ce za ta koma wata lafiyayya. A'a, abinda suke nufi Allah ya canza musu da wani abu. Yanzu mutumin da wata musiba ta same shi ko bala'i a cikin dukiyarsa, idan aka je jaje ana ce ya Allah ka canza, Allah ya canza maka da mafi alheri, Allah ya canza masa da mafi alheri. Saboda haka ba lalle abin da ya rasa ya ainihin sake samu ba. A'a, ya kasance bala'in nan ko musiba ko gobaran ya zama gobaran titi, wanda zai samu abu ninkin ba ninkin da abin da yake tsammani da abin da baya tsammani. Saboda haka abin da ake nufi da albadal kenan ko kuma at-tabdil kenan. To amma kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su mamaki, tunda da sun saduda sun roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, amma ba roƙo da kunya, tunda suka ce asa rabbuna. Sai idan ka zo addu'a ko a daren Lailatul Qadr ko ba a daren Lailatul Qadr ba, za ka yi addu'a, ba za ka ce ma Allah Tabaraka wa ta'ala asa ba, sai dai kai ta roƙon Allah. Ka roƙe shi kawai kai tsaye, rabbana atina fi duniya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana, rabbana hab lana min azwajina, rabbi ighfir li. Ai kaga babu wani shamaki. Ya Ubangiji ka ba mu, ya Allah ka bani, ya Ubangiji ka bani, ko ka ba mu kai tsaye kawai, ba za ka kawo asa a tsakani ba. Amma da yake su suna jin kunya, abinda suka yi ba daidai ba ne. To kaga kai ma baka da gaskiya ka rinka kafa kafa, domin ka gwada kaskantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kana nan kana matsiyacinka, sannan kuma ka roƙi Allah, kana son nan take Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa maka, kai baka kaskantar da kai ba, kai dan waye ko dan gidan waye, ko da me kake gadara? Allah fa sai an kaskantar masa da kai yake amsawa.
Tunda dukanmu masu laifi ne, idan za mu roƙi Allah dole mu kaskantar da kai, dole mu kaskantar masa da kai. Ka dubi ka gani yadda waɗansu limamai masu yawa ko masu ilimi wanda ake musu shaida misali da taka tsantsan da tsoron Allah, idan aka zo ana addu'an alkunut ko ana addu'an huɗuba na ainihin sallar juma'a, kaga yadda suke saduda suke addu'a. Ai abin zai tsoratar da kai, ya kamata ka ɗauki darasi. Saboda haka idan mutum ya san kansa to ya kaskantar da kai ma Allah subhanahu wa ta'ala. Amma abin da aka fi so shine in kana normal ɗinka, in za ka yi addu'a roƙi Allah kai tsaye, rabbana ko Allahumma ko ya rabbi, ya Ubangiji, kawai ka faɗi addu'a ka kai tsaye. Kuma ka yi addu'a wato kamar yadda aka ce wa antum muqinuna bil ijaba, kun tabbatar cewa Allah Tabaraka wa ta'ala zai amsa muku. Sannan a zuciyarka in kana laifi, ka yi niyyar cewa ba za ka sake aikata laifin nan ba, ya Allah ina tuba. Shi yasa waɗansu suke gabatar da tuba da istighfari, sannan sai su ɗora da addu'a roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. To waɗannan mutane suka ce asa an yubdilana ko asa rabbuna, ya yi kusa Ubangijinmu an yubdilana khairan minha, ya canza mana mafi alheri daga wannan gona. Inna ila rabbina raghibun, lalle mu ga Ubangiji wato masu kwadayi ne. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina raghibun. Na'am, lalle yayi kusa Allah ya canza mana mafi alheri daga wannan gona. Inna ila rabbina raghibun, lalle mu zuwa ga Ubangijinmu ne muke kwadayi. Abinda muka yi niyya ko muka yi yunkuri za mu yi mun tuba, Allah ta'ala ya yafe mana, sannan kuma ya tausaya mana ya sassauta mana. To iyakacin abin da aka ambata a nan kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya canza musu ko bai canza ba, ya karɓi tubansu ko bai karɓa ba, ya karɓi roƙonsu ko bai karɓa ba. Amma mafiya yawan malaman tafsiri sun tafi akan cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi tubansu kuma ya karɓi roƙonsu. Tun da suka ga gonan haka, yake nan maza maza suka koma cikin gari. Saboda tun da sun yi yunkuri za su yi rowa, ga abin da suka shirya ba su faɗa ma kowa ba a garin, su ya su ne kawai. To kaga tun kafin gari ya waye mutane su fara taruwa har su zo suna musu jaje a gonan har a fallasa niyyarsu, suka ce gara su koma, shine suka koma. Bayan sun koma suka manta da wajen, kowa ya ga ɗan uwansa sai ya tuna abin da ya faru, yana nadama. Saboda haka bayan waɗansu kwanaki, kamar yadda malamai masu tafsiri suka ce, sai waɗansu suka zo suna ce musu, a'a, ku me yasa ba za ku je ku yanke kayan amfanin gonan ku ba? Yana ta zuba, yana ta lalacewa, ya kamata ku je. Tunda irin gonan nan ne da ake an ce tsakani da Sana'a a wancan lokaci ya kai kusan farsaki 10. Farsaki 10 kuma kamar misalin a ce a nan birnin Bauchi ne, kana da gona a ina? A Kangere. Kana da gona a ina? A ainihin gaba da Yule. Kana da gona ko can ina ne, ina ne wajen gadan nan ba da Romo, ko kana da gona a ina? A Rijiyar Malam, ko kana da gona a Mararaba, ko kana da gona a kusa da Alkaleri. Za ka samu kusan duk manyan birane da suke da manyan mutane suna da manya-manyan gonakai, amma ba dab da gari yake ba, wanda za a ɗibi jeji guda wanda zai biya, wani kuma gada zai yi, wani kuma ƙwace zai yi. Ai ana samun masu ƙwace. Shi yasa muka ce duk sarakunan da suka kasance azzalumai ba ma goyon bayansu, ba ma goyon bayan shugabanninsu su basu akan kujera. Duk wanda ya zamo azzalumi a tsige rawaninsa domin ya zamo darasi ma waninsa. Haka ma ma'aikacin gwamnati idan ya wawure kuɗaɗen jama'a ya zalunce su, shi ma ba ma goyon baya a ƙwace kuɗaɗen mutane a gwada masa darasi domin ya zamo darasi ga waninsa. Wannan shine adalci. Saboda haka Irin waɗannan manya-manyan gonakan da ake yin su, ake kewaye su, za a samu ko da ma ranakun da ake zuwa noma ne, ba kullum ne mutum zai je ba, sai ka hau abin hawa, sai ka shirya. Waɗansu gonakan ma za ka samu waɗansu ka ɗan musu bukkoki ko wani ɗan ƙaramin gida su zauna a wajen, musamman na yanzu. Amma na da su abin da suke yi sai dai su yi wajen shaƙatawa ko wajen hutawan ma'aikatansu, da yake a wancan lokaci ɓarayi ba su da yawa, ba kamar yanzu ba. Amma yanzu bayan ka sa fence ɗin ma sai ka sa wuta, yadda wani in ya taɓa zai shaukin ɗinsa, in ba haka ba duk gonan sai an sace maka kayan amfani. Kuma irin waɗannan gonakai suna da yawa, saboda Makka, a birnin Makka a lokacin Makka ba za a samu gona mai faɗi da yawa ba, sai dai mutum ya je kusa da Ta'ifa. Ku waiwaya mana baya a tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da kafiran Makka suka matsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka hana shi sake saka a birnin Makka, shekara ta 10 da annabci, manzon Allah ya yi yunkuri ya ce bari ya je Ta'ifa, saboda yana tsammanin mutanen Ta'ifa za su karɓe shi hannu biyu. Idan sun karɓa, to zai bar Makka ya koma Ta'ifa, ya sanya headquartersa a wajen, yadda zai rinka karantar da al'umma, har wata rana ma ya zai mamaye Makkan gaba ɗaya. Amma da yake abin da manzo Allah yake hasashe ba shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara ba. Amma manzo Allah ya je Ta'ifa ya musu wa'azi, sun wulaƙanta shi, sun jajjefe shi, suka sa 'yan iskan gari suka koro manzon Allah daga cikin garin da shi da yaronsa, har sai da suka rako su bayan gari da duwatsu. Lokacin da suka matsa gaba, aka samu waɗansu yaran da yake shaƙiyai ne 'yan iska, suka ƙi rabuwa da manzon Allah, suna faɗin baƙaƙen maganganu, suna koran annabi da ainihin duwatsu. Sai da ya zo daidai wato wata gona, wani babban lambu, ya gane lambun na mutanen Makka ne, waɗansu manya guda biyu a Makka, amma kuma kafirai ne. Saboda haka sai manzo Allah kawai ya yanke hukunci, ya ce bari ya shiga cikin gonar. Da ya shiga cikin gonar sai yaran ba su shiga ba, saboda ya karkata kamar zuwa ga yan uwansa. Yana shiga cikin gonan sai masu gonakan suna can suna zaune wajen shakatawarsu, sai suka hango, suka ce aje a tambayi waye ya shigo da shi da waye. Suka tura ma'aikatansu. Da ma'aikatan suka zo, ya ce ai Muhammad ne bin Abdullah. Tunda in ya ce Nabiyullah ko Rasulullah za su ce ƙarya ne. Muhammad ne bin Abdullah, tunda kowa ya riga ya san shi. Shi ne yaron sai ya garzaya a guje, ya je faɗa musu, ya ce ai wane wane ne. Suka ce a wannan ɗan garinmu ne, ɗan garinmu ne, ka je ka karɓe shi, amma kar ka ƙara so da shi wajen mu. Karɓe shi ka ajiye shi a wani waje, ka ba shi 'ya'yan itace, ka ba shi ruwa. Saboda haka kun ga annabi ya samu mafaka na ƙwarya-ƙwarya a dab da ainihin birnin Ta'ifa, a cikin lambu ko gonan mutanen Makka, wanda suna daga cikin 'yan uwansa, wanda a Makka adawa suke yi da shi, amma a nan sun ce a sassauta masa. Shi ne wannan bawan Allah da ya je samu 'ya'yan itace da komai kawo wa annabi. Maza Allah da ya zo ya ce bismillah, sai ce a'a. To kun san ma'aikacin gona shi ba ruwansa. Don ya kamata a ce in kana ma'aikaci, kana ƙaramin ma'aikaci, ka zamo very simple. Girman kai bai da kyau. Ko ka kasance ba za ka zama flexible ba, yana da wahala, in ba za ka amfana ba. Ai in kana ƙarami ka zama flexible, sai ka amfana da abubuwa da yawa. Amma shi babba dama wani lokaci babba ne, shi ya san abin da ya taka. Akwai in bai motsa ba ma, mai yiwa shi fa income ɗinsa yana shiga. Kai ko in baka motsa ba, to yunwa za ta kassara ka. To ka zama flexible, wanda zai iya karɓan ko adopting ɗin kowane abu. Har ya zauna ya saba da bakin da suka shigo. Ya ce ai bismillah nan, ni na ji kai ka faɗi wata kalma, ni tun da na zo ƙasan nan ni baƙo ne.
Ina aiki a nan ban taɓa jin wanda ya faɗi wannan ba. Ce ya aka yi haka? Ya ce ainihin annabin Allah ne. Ya ce ainihin manzon Allah ne. Sunan Allah na kira, na ce bismillah. Ya ce to kai annabin Allah ne? Ce ya ce kai mutumin ina ne? Ya ce ni mutumin Ninawa. Ya ce Ninawa? Ya ce Ninawa kuwa ko wani annabi da aka Yunus alaihi salam. Ya ce annabin Allah ne. Ce a aka yi kasan Yunus. To shi ne sai ya sumbace kafan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗansu da yawa cikin littafan tarihi suka ce ya ce wa manzon Allah ya faɗa masa menene addinin nan zai karɓa, amma asalinsa shi ba nasare ne, saboda aka yi karɓi addinin Allah. To can da ya tashi ya koma wajen iyayen gidansa, suka ce muna ganin duk abin da kuke ya muka ga ka sumbace shi. Ya ce ai ya mini bayani ne, abin da ya faɗa ba gaskiya ne, kaza kaza. Suka ce kai kana bako, kar ka yadda ka canza ka karɓi wani sabon addini. Wannan fa dan uwanmu ne amma ba mu karɓi addininsa ba. Eh, mu abin da muka ce ka karɓe ki, ka baki ƴaƴan itace, ka baki ruwa, idan ya huta sannan ya kama hanya ya tafi abinsa. Amma menene na karɓan addininsa? Ina ruwanka? Shi kuma ya riga ya karɓi addini, saboda ya riga ya gane gaskiya. Manzo Allah ya fito ya kamo hanya ya dawo birnin Makka. A taƙaice dalilin da ya sa na kawo wannan domin mu kawo abin da yake kama da wannan. Don haka kar ka ɗauka wai gona ce wanda take cikin sana'a ko abin nan. Mai yiwa hanyar ma ba kowa ne yake bi ba. To waɗannan bayan Allah, bayan kwanaki aka zo aka ce musu ai gonan su kayan amfanin yana ta zuba, yana ta zuba. Me yasa ba za su girbe ba? Saboda duk talakawa suna Allah Allah ranar girbi ta zo, domin sun san abin da mahaifinsu yake yi, waɗannan ba za su kauce ba. Su kuma talakawa ba su sani ba, waɗannan magadan su riga sun kulla tsiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maganinsu, amma sun saduda. Allah ya daidaita musu al'amura. Saboda haka da suka ji labari kawai suka ce ai yekuwa, amma ƙara yekuwa fiye da yadda baba yake ba da yekuwa. Da kun ga sun ɗauki darasi ke. Ina asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina raghibun. Lalle ai kusa Ubangiji ya canza mana mafi alheri da gare ta. Lalle mu muna kwaɗayi zuwa ga Allah, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya canza musu da gona wato wanda take mafi alheri, ya dawo musu da 'ya'yan itacensu, kuma za mu iya cewa har da ƙari. Suka kira talakawa, aka je aka yanke, talakawa suka ɗibi nasu, su ma suka ɗibi nasu, ya zama musu darasi, suka ci gaba da aiwatarwa cikin rayuwarsu gaba ɗaya. Shi ne Ubangiji ta'ala ya ce ku ɗauki darasi a cikin wannan kisa. Kazalika al'azab wal azabul akhirah.
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
To kazalika al'azab, haka azaba take a duniya ko a lahira ga duk wanda ya saba ma Allah. Wannan kazalika al'azabu yana da alaka mai ƙarfi da abin da muka fara da farko, inna balawnahum kama balawna ashabal janna. Lalle mu mun jarrabe su tuwa mutanen Makka da matsaloli iri daban-daban, suna cikin ni'ima iri daban-daban, sai Allah ya canza musu da damuwa iri daban-daban. Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufra wa ahallu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar. Suna cikin ni'ima iri daban-daban. Yanzu an kana cikin ni'ima iri daban-daban, in ka saba ma Allah to sai Allah ya canza, sai ya turo maka ni'ima iri daban-daban, ka rasa kuma yadda za ka yi, dole ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa Allah ce kazalika al'azab, haka azaba take. Duk wanda ya bi irin hanyar su, duk wanda ya yi ya saba wa Allah ko ya yi abin da bai dace ba, to Allah yana iya azabtar da shi a nan duniya. Sannan kuma a sani wal azabul akhirati akbar, azabar lahira ba ta fi wannan, domin ba yadda za a yi azaba wa mutum saboda laifinsa a nan duniya, a lahira kuma a ƙyale shi. Na azabar lahira ta fi tsanani. Amma kun ga idan haddi ne mutum ya saba ma Allah kai masa haddi, to haddin nan zai iya kankare masa laifukansa. Wata mata Ta yi zina a zamanin Annabi, har ta ɗauki ciki, ta zo da cikin zina, ta ce, ya Rasulallah, na tuba zuwa ga Allah, na yi zina, gashi na ɗauki cikin zina, a zartar mun da hukunci. Maza Allah ya ce, a ya ce da ciki kuma? A'a, ki bari sai kin haihu. Sai ya gane ta, bai danka ta a hannun kowa ba. Abinda Annabi yake nufi shi ne ta je ta tuba, in ba ta dawo ba manzo Allah ba zai neme ta ba. Amma da ta haihu ta sake dawowa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah ya ce, kin dawo? Eh. Tana son azantar mata da hukunci. Kina so a miki hukunci? Eh. A to ga yaro. Ta ce ga yaro nan ai hatta yaye shi ma yana cin abinci. Shine manzo Allah ya ce to a karɓi yaron tun da already ta yaye shi. Kuma ta riga ta zo wajen manzon Allah ta tabbatar da ya yi mata dabara ya sallame ta, ita bata gane ba, amma ta sake dawowa. Sai manzo Allah ya ce to shikenan, ya ce ya karɓi yaro. Saboda a tsari kana shugaba na musulunci mai zartar da hukunce-hukuncen musulunci, duk wanda ya zo ya maka ikirari ya dage, to ba dole ka aiwatar masa da hukunci, in ba haka ban ka je lahira kai za a tuhuma. Sai manzo Allah ya ce sahabbai ku zo ku zartar mata da hukunci. Aka je aka zartar mata da hukunci tunda ta taba aure, aka jefe ta. Bayan an jefe ta, Annabi ya ce a mata wanka, a sanya mata likafani, a kawo ta zai mata sallah. Sai da aka kawo ta, sai Sayyidina Umar ya ce yaya za ka zo kai mata sallah bayan ta yi zina, ta ɗauki ciki har ta haihu a dalilin zina, sannan kuma kai Annabi ka zo kai mata sallah, ka jagorance yin mata sallan gawa? Ba zai yiwu ba, sai dai a kawo waɗansu karuma-ruma kawai waɗanda za su zo su yi mata sallah. Maza Allah ya ce kai Umar, laqad taba tawbatan law qusimat bayna 70 min ahli al-madina lawasi'atu. Wallahi wannan mata ta tuba, da za a ɗauki tubanta a raba wa maɓarnata 70 na mutanen Madina, wannan tuba ta ishe su shiga aljanna gaba ɗaya. To sai jikin Sayyidina Umar ya sanyi, tunda ta riga ta tuba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi tubanta, amma ta haddi shikenan magana ta kare. Tana mutuwa aljanna za ta je. In aka yi tashin alkiyama tana nan cikin tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda Allah ya karɓi tubanta. Tun daga ki an ce mutum 70 za su iya amfana da tubanta ita kaɗai. Kai ko a yanzu in ka tuba, ko babanka ya zo zai kamfaci wani abu, ba za ka bar shi ba. Za ka ce a'a baba ka bari sai na tsallake, in ya zo in na tsallake a lahira to nan kuma zan waiwaye ka, idan za a saurare ni zan nema maka alfarma, amma ni ma dai na iyaka ƙoƙari ina son in kuɓuta. Wallahi babu mutumin da zai tuba a ce a cikin tubansa za a yagi wani abu a ba da wani ya yarda, yana da wahala. Amma ga ta ta tuba, laqad tabat tawbatan law qutimat bayna 70 min ahli al-madina lawasi'at. Mutum 70 masu laifi. Ina waɗansu malamai suka ce to masu kaba'irai, waɗansu suka ce masu saga'irai, waɗansu suka ce wanda suka haɗa duka biyu. Amma kaga ai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a nan bai ambace waɗansu irin masu laifi ba ne. Saboda haka kazalika al'azab, haka azaban Allah take. Inda an azabtar da mutum a nan duniya ba hukuma na haddi ba, inda an azabtar da shi a nan duniya, to wala azabul akhirati akbar, azaban lahira ta fi girma, law kanu ya'lamun, da sun kasance suna sani. Saboda haka su shiga taitayin su. Sai Allah ce
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين؟ ما لكم كيف تحكمون؟ أم لكم كتاب فيه تدرسون؟ إن لكم فيه لما تخيرون.
Wannan ɓangare guda kenan. Ayoyin da za mu karanta za su yi mana bayani ne dangane da matsayin masu tsoron Allah, wanda dukiya ko ‘ya'ya ko Jin daɗi ko wata martaba ko ni'imar da suka samu ba sa juyar da su ga barin yin ɗa'a wa Allah, ba sa sabon Allah. Waɗannan su ne masu tsoron Allah. Yasa Allah ta'ala ya ce inna lil muttaqina inda rabbihim, lalle ga masu tsoron Allah a wajen ubangijinsu jannatin na'im, suna da aljannan ni'ima ta musamman. Tunda waɗancan sun saba ma Allah, Allah ya azabtar da su ko ya wahalar da su a nan duniya, amma da suka saduda sai Allah ta'ala ya sassauta musu, sai kuma ya bi da gargaɗi cewa kazalika al'azab wal azabul akhirati akbar law kanu ya'lamun. To jikin kowa ya riga ya yi sanyi. To shi yasa domin a faɗaitar da bayan Allah shine aka ce inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im, bi ma'ana inna jannatin na'im, lalle aljannan ni'ima iri daban-daban a lahira ta tabbata lil muttaqina ga masu tsoron Allah inda rabbihim, a wajen ubangijinsu. Saboda haka idan a nan duniya kana cikin masu tsoron Allah, ka bar kallon wahalan da kake ciki da matsalolin da kake ciki, ka ci gaba da yin biyayya wa Allah, ka kasance mai tsoron Allah. Baka samu ni'iman duniya ba, za ka samu ni'iman lahira. Zana Ubangiji ta'ala ya mayar da martani ga kafiran Makka, musamman ma masu hali, suna cewa yadda Allah ya ba su duniya, to in an je lahira ma haka Allah Tabaraka wa ta'ala zai ainihin kara musu. Kullum jayayyar su kenan, suna raina talakawa waɗanda suke a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna ce yadda Allah ya bar ku cikin talauci a nan duniya, to idan an je lahira ma cikin talauci za a je ku, mun fi ku. Idan ma Allah ta'ala ya ɗan ɗaga darajar ku, to sai dai mu zamo daidai wa daida, kamar yadda ya zo a cikin ainihin suratu Maryam. Shine Allah ta'ala ya ce afanaj'alul muslimina kal mujrimin, yanzu shin za mu sanya musulmi masu miƙa wuya ga Allah kal mujrimina, kamar ainihin mujrimai maɓarnata ranar tashin alkiyama? Malakum kaifa tahkumun, me yasa kuke irin wannan hukunci? Ku kafirai marasa hankali da tunani, kuna yanke hukunci cewa an je lahira kuma kuna da gata. Am lakum kitabun fihi tadrusun, ko kuma kuna da wani littafi ne wanda kuke karantawa? Inna lakum fihi lama takhayyarun, a cikinsa kuke zaɓen abin da kuka ga dama kuna bayyanawa, saboda kuna da mulki ko kuna da kuɗi ko Allah ya ba ku martaba a nan duniya. Am lakum aymanun alaina baligatun ila yawmil qiyama, ko kuma kuna da rantsuwa ne da yarjejeniya da takardar da aka rubuta wanda muka ɗauki alkawari muka buga sitam baligatun wanda take da ƙarfi ila yawmil qiyama, za ku je filin alkiyama da wannan takarda, saboda Allah ya ba ku mulki, ya ba ku dukiya, ya ba ku ‘ya'ya, ya ba ku dama a nan duniya, kun samu yarjejeniya, in an je lahira ma haka ne. Inna lakum lama tahkumun, shi yasa kuke wannan hukunci. Salhum ayyuhum bidhalika zahir, ka tambaye su wane ne mai lamuni in an je lahira wanda zai wuce musu gaba ya ce ya Allah, waɗannan duk da kasancewa sun saba maka, ai masu kuɗin duniya ne ko masu mulki ne ko waɗanda suka ji daɗi ne a duniya, bai kamata ko bai dace a ce a nan lahira a sanya su a wuta ba, saboda haka ni zan tsaya musu. To shin akwai wanda ya tsaya ne ko akwai wanda zai tsaya ne ya yi fito na fito da mala'ikun Allah ba ma da Allah ba? Am lahum shuraka, ko kuma suna da shaidu ne ko suna da iyayen gida ne? Faliyatu bi shuraka'ihim in kanu sadiqin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to waɗannan su zo da shaidunsu, su zo da iyayen gidansu waɗanda za su ɓata musu haƙƙi ranar takin alkiyama, in kanu sadiqin, idan sun kasance masu gaskiya. To kai mai sauraro, ya za ka fassara waɗannan maganganu, waɗannan tahaddi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ko tahaddiya, ya za ka yi ka fassara su? Tun daga abin da Allah yake faɗa, ko suna da kaza ne, ko suna da kaza ne, ko suna da kaza ne, kuma ko suna da su, su ce sun yi da Allah ƙarya ne. Yarjejeniyar da za a yi da Allah a kuɓuta ranar tashin alkiyama, wato ita ce ta ainihin imani.
Idan mutum ya mutu da imani, ko da ƙwayan zarra ne, to akwai yadda za a tsamo shi bayan ya gama wahala. Tunda akwai waɗanda za a sanya su a gidan wuta, sai an babbaka su sun zamo baƙaƙe ƙirin, kamar waɗannan manya-manyan gawayin da muke gani, sai sun fi manya-manyan gawayin nan baƙi ƙirin. Sannan saboda imanin da suke da shi, idan mala'iku suka duba sai su gansu suna ɗan haske. Akwai wani haske da idan aka yi ruwa haka da daddare, akwai wani ƙwaro haka nan za a gan shi yana fitar da haske, yana fitar da haske. To su ma irin wannan alama za a gani, duk gangan jikin kaka gaba ɗaya baƙi ƙirin ne, amma wannan haske sai ya fito ɗan fyat, wanda da me za mu kwatanta shi? Kamar da ƙwayan zarra ko kan cinnaka ko kan tururuwa, da irin wannan za mu siffata shi. Shi ne za a rinka gani yana ɗil ɗil, a ce mala'iku su tsamo shi daga gidan wuta. Wannan yana da imani, a je a wanke shi a ma'ul haya, sannan a shigar da shi aljanna. Bayan mala'iku sun gama nasu, annabawa da manzanni sun gama nasu, tun da farko ma bayan Allah waɗanda za su yi ceto na gaskiya ba na cuwa-cuwa ba sun gama nasu. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa zai zo, don akwai hasken imanin da zai kasance a jikin waɗansu gumagumai baƙaƙe irin wanda ma mala'iku ba za su gani ba, sai Allah ne da kansa zai gani. Sannan Allah ta'ala ya zo ya ceto, ceto na ƙarshe kenan. Bayan nan kuma sai a yanka mutuwa, sannan a ce yan aljanna khuludan, babu maganan fita, ya ko yan wuta khuludan, dawwama, babu maganan fita. To a nan waye zai zo ya ce ga shaidansa, tun da shi an baki duniya a sake baki lahira, alhali matsiyaci ne ko kuma mujrimi ne, ko kuma wanda zai ce shi mai mulki ne, ko shi gwamna ne, ko shi shugaban kasa ne, ko shi babban basarake ne, ko shi multimiloniya ne, wanda zai je gaban Allah da shaida ko da wani dalili ya ce ba za a azabtar da shi a gidan wuta ba, bai isa ba. Saboda haka waɗannan ayoyi suna horatar da mu lalle mu shiga taitayin mu. Amma masu tsoron Allah wannan suna cikin kwanciyar hankali, suna cikin ni'ima iri daban-daban. Sai Allah ya ce yawma yukshafu an saqin.
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Yawma yukshafu an saqin. To wannan aya, kun san akwai malaman tauhidi da malaman aqida, ana ta kikikaka wajen fassara saboda yadda ya zo zahiri, waɗansu suna fassarawa haka, wasu kuma suna ce akwai gyara a ciki. To tun da an gwada mun lokaci yayi, a nan ya kamata mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi